Wato yana daga cikin baiwa da Allah ya wa Ahlus sunna da masu sauraron malaman sunna shine za ga zai wahala guguwa ta zo ta tafi da su. Zai wahala, sai dai a ɗauka ta. Farkon bayyana Shi'a ba su taɓa ɗauka a cikin Ahlus sunna ba, sai dai su je su ɗauka ina a cikin ɗan Ƙadiriya ko ɗan Tijjaniya ko ɗan baruwanmu. Da Allah mun gane? Duk wata da'awa ta so mara kyau, shi sa ga duk wata da'awa in ta bayyana makiyanta su ne Ahlus sunna, saboda malaman sunna za su fito su bayanin wannan aƙida, za ga matasa da mabiya na sunna ba za su yi da wannan aƙida ba. Ya ce ka taɓa ganin wani Ahlus sunna da ya ce shi dan Qur'ani ne, ya ce shi dan Ƙala Ƙato ne, ko ya ce shi dan Tatsine ne? Babu, saboda malaman sunna za su yi bayanin madarar yadda Qur'ani yake, ga yadda ya kamata a abi Alqur'ani. To wannan yasa za ga cewa da 'yan Kadiriya da 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a da 'yan Tatsini, 'yan Ƙalaƙato, za ga ba wanda suke hari sai Ahlus sunna. Saboda me? Su sun haɗa baki. Jiya da gwani amma nake faɗa, akwai wani bawan Allah da ya zo haɗa kansa ya ce shi ne shaikhul hadis, wai shi babban malamin hadisi. To kuma sai na ga sun yi hoto da masussuka. Dan Allah ne bai contradicting kansa ba? Ka ce kai shaikhul hadis ne, abin da ka fi ƙwarewa shine hadisi. To kuma ka ɗauki hoto da wanda shi kuma rushe hadisi yake, shi abin da ka iya ɗin a wajensa ba ilimi ba ne. Da haka abin da kai imani da shi, shi bai yarda da shi ba. Amma sai ka je ka ɗauki hoto, me yasa za ku ɗau hoton? Shi ne dan a bakanta wa Ahlus sunna rai. Amma ba sani ba, ai ba abin da zai bakanta mana rai. Wani dare ne jemage bai gani ba? Babu. Ai Ahlus sunna abin da ya kamata shi ne gode wa Allah. Da a wannan ana yin ta tun 1978, tun za ka samu Ahlus sunnan yan Izala da suke Kano gaba ɗaya ba su cikin a ƙirga su da hannu ba. Tun lokacin ake sunnar, kuke rigima, kuke sharri, kuke kage. Duk wani zamani idan sun mana kage, mun yi bitin su a kagen, sai sun canja wani. Da can abin da ake cewa shine mun samu labari, abin da ake cewa shine dan Izala a hoton jaki, a ce dan Izala mugun bawa, jakin banza la'anan ne. Har yanzu la'antar babu a cikin mu, kana kallon mu ka san babu la'ana a cikin mu. To daga baya sai aka da ake sharri, waya ko dan Izala ya sai nono ya mai uwarsa, ya ce dan haka ba ni baki na biya ki. Ya sai rago ya je ya kai babansa, ya ce ba dai rago ke muka ke takawa ba, to gashi na biya ka yanka. Amma ka tambaye shi a ina ne, sai ce labari aka bashi. Babu, ƙarya ce, sharri ne. To yanzu wannan shekarar abin da suke so su samar shine ce Ahlus sunna makiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To amma sai Allah ya kare mu ta hanyar da yaron da aka kona wa gida a Sharifai dan dariƙa ne taɓa darajar Annabi, har gidansu aka rushe. Abdul Inyas yana Abdullahi ya canja kuma Abdul Inyas, ya ce zai wa manzon Allah kaza akan Ibrahim Inyas. A cikin su yake, a cikin su aka samu mutumin da ya ce salatin da aka samu a mafarki ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Kwanan nan a cikin su aka samu mutumin da ya ce salatin Tunajjina shahu a farki aka same shi, a mafarki aka same shi. Shi ma suka ce ya fi na annabi, wai na annabi ma akwai tauye darajar manzon Allah a ciki. Abinda suke suna sun fi manzon Allah sanin darajar kansa, abin da suke so suna kenan. A cikin wannan bayan Allah aka samu wanda suke waƙar Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya. A cikin su aka samu wanda suke waƙar afwan afwan ya Barhama, wai aikin da ka ba Ubangiji ya kasa sai an taimaka masa. A cikin su aka samu. A cikin su aka samu kwanan nan cikin yaran da suke tsagalgalewa a Bauchi, aka samu wani siffanta manzon Allah da damo. Damo dabba ne ko ba dabba ba ne? A cikin su aka samu mutumin da ya siffanta manzon Allah sai salama ya ce in kai mafarki kaga katar raƙumi, kowa ya san magana da ya faɗa. Kai a cikin su aka samu wani wanda ya ce Annabi sai salama ya ce mai ɗan ƙanƙanin bawa. Amma duk wannan abin da na gaya muku ba su iya zuwa sun kai su gurin hukuma ba, ba su iya tayar da jijiyar wuya ba. Me yasa? Saboda waɗannan sun yarda da shehunansu, manzan Allah kaɗai suke taɓawa da Allah, amma tunda sun yarda da shehunansu shi kenan ba su laifi ba. Lala mun gane? Shi kenan ba su laifi ba. Amma wato mallam saboda bai yarda da waliyansu ba, Yana karanta Jawahirul Ma'ani suka ta mai da wannan kayan bayan. Shura ta zaɓo malamai gwaraza, ya je ba tambayar da bai ba da ansa ba, amma saboda waɗannan mutanen makakku ne, wai ba su yadda ba. To me kuke so a yi? Da zama magana ɗan jarida suka tambaye ni, na ce kaga ba yadda za a yi ka yanka sa kuma ka ce ba zai motsa ba. Ai mun yanka su, da haka wannan motsin na sauran fitar rai ne, na sauran fitar rai ne. Ta zaka da su? Dole ka ƙyale su wannan motsin dan su sarara. Yanzu wannan abubuwa su taɓa rigima a kansa ba sai aka na malla. To yanzu Allah da wanda ya ce bai yarda da hadisan manzo Allah sallallahu ba, kaga bai yarda da annabi ba, da wanda ya ce bai yarda da cika alqur'ani bai yarda da sahabbai ba, da wanda kuma yake tafiya akan aqidu na bautatawa waliyai, dan Allah wannan dan sun haɗe a waje ɗaya, to wai mu menene asarar mu? Mu idan zaka haɗe da mu sai dai ka haɗe akan wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, sai dai mu haɗa kai akan ainihin kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Shine Allah, shine wanda za mu bautatawa. Manzala sallama shine wanda za mu karɓi saƙon bautar daga gare shi. Bayan wannan duk wanda ya je mafarki ya yi wa kansa, ya yi wa matarsa, ya yi wa 'ya'yansa, amma dai babu ba. Dala muna gane? To wannan shine damuwar su. Za a ga ba sa ba dare ba rana, kullum sun shiga tashin hankali. Duk lokacin da suke wa Ahlus sunna sharri sai ga wannan abin ya zama ɗaukaka. Wanda ba su fahimta ba sun ƙara fahimta, wanda ba su fahimta ba sun ƙara fahimta. Kuma abin da muka ce kaga alƙarmomi nan dole ne sai an kawo shi, ya kawo littafi shi ma. Allah shirin da mu.